صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammacin Lahadi, wanda shine 4 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara na 1444, wanda ya yi daidai da 26 ga watan uku miladiya shekara 2023. Wannan shine darasinmu na huɗu. Kamar yadda muka saba, bayan kowace la'asar mukan zauna domin mu gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon abin da muka fahimta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya mana albarka a wannan zama namu cikin abin da za mu karanta da abin da za mu saurara, ya kuma daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya sa mu ji daidai ɗin, ya kuma ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare mu daga faɗin kuskure ko tuntuɓen harshe. Allah ya amshi wannan zama namu a matsayin ibada, ya tabbatar mana da ladan a cikin kyawawan ayyukanmu. Karatunmu na jiya, Alaramma ya karanta mana har zuwa aya ta kusan 85 ko? Amma mun tsaya fassarar aya ta 83, saboda haka zai ƙara maimaitawa daga aya ta 84 zuwa ta 5 ɗin insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na Allah Ubangiji ya ce, Kul, ka faɗa musu cewa kullun, kowanne daga cikin mutane, mutanen kirki da mutanen banza, ko masu godiya da waɗanda ba sa godiya, ma'ana dukkan nau'in mutanen da aka yi bayaninsu a baya, ko kuma ka ce dukkan mutanen duniya, to kowa daga cikinsu ya amalu ala shakilatihi, yana yin aiki ne a bisa hanyarsa, bisa hanyarsa, irin hanyar da Allah ya tsara shi a kai, irin ɗabi'a da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara masa. Idan ɗan wuta ne zai riƙa aiki irin na 'yan wuta, idan ɗan aljanna ne zai riƙa aiki irin na 'yan aljanna. Kullun ya'malu ala shakilatihi. Wannan jumla ce khabariya, jumla ce da ake kawo ta a sigan ba da labari, amma ma'ananta ma'ana ce insha'iyya, kamar umarni ne ake bayarwa. Kowa dai ya ci gaba da yin aiki, kowa zai riƙa aiki irin aikin da aka kaddara masa ne. Kowane tsuntsu to kukan gidansu zai riƙa yi. Mun fahimta ko? Farabbukum, shi kuma Ubangijinku, a'lam, shine mafi sani, biman huwa ahda sabila, wanda ya fi kasancewa akan hanya mafi dacewa, akan hanya mafi shiriya wadda za ta kai mutum zuwa gidan aljanna. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya fassara shakilatihi da cewa ala nahiyatihi, kowa zai riƙa aiki ne a ɓangaren da aka ajiye shi. Malam Qatada ya fassara shakilatihi da niyyatihi, kowa zai rinka aiki ne a gwargwadon niyyarsa. Wani na aiki da kyakkyawan niyya, wani kuma yana aiki da niyya mara kyau. Malam Muqatil ya ce kowa zai riƙa aiki ne ala khaliqatihi, akan ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da shi. Da dai bayanai masu kama da haka Wasu malamai kuma suka ce a'a, kowa zai yi aiki ne ala sabili alladhi ikhtara li nafsi, a hanyar da ya zaɓan makansa. Tunda Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafuran wa hadaynahu najdain. An shiryar da mutum hanyoyi guda biyu, kowa zai zaɓi hanyar da ya ga ita yake so ya bi sai ya bi, bisa ƙaddarar da Ubangiji kuma ya ƙaddara ma kowa tun fil azal. Sannan sai aya ta gaba Allah ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka game da ruhi. Qulir ruhu, ka ce musu al'amarin ruhi min amri rabbi, yana daga cikin al'amarin da Ubangiji na shi kaɗai yake ɓanta da sanin lamarin. Wa ma utitum min al'ilmi illa qalilan, kuma ba a ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Duk ilimin da kuke ganin kuna da shi, to ɗan kaɗan ne Allah ya ba ku. To ƙarƙashin wannan aya za mu yi magana kamar guda biyu zuwa uku ƙarƙashin wannan aya. Abu na farko, sababin nuzul, dalilin saukar wannan aya. Akwai riwaya guda biyu da Imam al-Baghawi rahimahullah ya kawo a cikin tafsirinsa. Riwaya ta farko shine Abdullahi yake cewa wata rana muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin gonaki na garin Madina. Annabi yana gida ko ya riƙe wani ice haka na abin dabino. Muna cikin tafiya, famarran nabi sallallahu alaihi wa sallam bil yahud. Annabi ya zo wucewa sai ya wuce tarin wasu Yahudawa. Da ya wuce su, sai wasu daga cikinsu suka ce saluhu anir ruh, ku tambayi annabi game da ruhi ma, tambaya ta ta'annuti. Sai wasu daga cikinsu ce in kada ku tambaye shi, ku ƙyale shi, kada fa ku tambaye shi kuma ya faɗa muku abin da ba kwa so, dan yanzu nan kuna iya mai tambaya a sauko mai da wahayi, kuma ba lallai saƙon ya zo muku yadda kuke so ba. Ni dai a shawara ta ku ƙyale shi ya wuce. Wasu suka ce mu dai mun ji mun gani sai mun tambaye shi. Shikenan sai suka tambaye shi game da ruhi. Sai annabi tsaya yayi shiru, sai ce kun gani ko ba na faɗa muku ba, yanzu haka nan ba sa ba wahayi ake mishi. Can da annabi ya gama yin shirin shi yana sauraron wahayi, to shikenan sai aka saukar mashi da wannan aya wa yas'alunaka anir ruhi, sai ya ba su amsa game da abin da ya shafi ruhi. Kenan idan muka lura da wannan riwaya ta farko, kenan ayar a ina aka saukar da ita? Eh, a Madina kenan ko? Sura kuma wata sura ce? Makiya ce. To ko dai mu tafi akan cewa ayar an maimaita saukanta bayan ta sauka a Makka kuma an ƙara saukar da ta a ina? A Madina. To amma riwaya ta biyu ita ce za ta dace mana da siyaƙin da surar take kai na labarin abin da ya faru a Makka. Riwaya ta biyu kuma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa Ƙuraishawa ne a garin Makka suka taru suka yi mitin, suka ce lalle wannan yaron Muhammad, a bakinsu kenan, amma mu ba ma ce mai Muhammad ba, sai dai mu ce Annabi Muhammad. Suka ce wannan yaron na sha'afina bil amanati was sidq, cikinmu ya taso, yaro ne mai gaskiya kuma yaro ne mai amana, ba mu taɓa kama shi da ƙarya ba, gashi kuma yanzu ya zo yana da'awan cewa shi annabi ne, kuma gashi ba mu taɓa kama shi da ƙarya ba, mu kuma ga mu ba ilimi gare mu ba, balantana mu jaraba shi mu ƙure shi. To yanzu abin da za a yi shine a tayar da tawaga su tafi garin Madina, tunda mutanen Madina Ahlul kitabi ne, daga cikinsu akwai Ahlul kitabi ko wanda suna da ilimin littafi. Suka ce to ku je ku same su ku ce menene za mu tambayi wannan tambaya ta ƙure, wata tambaya za mu mushi mu gane cewa annabi ne ko ba annabi ba ne. Allah sa muna fahimta. Sai suka ce musu to abin da za ku shi ne ku tambaye shi abubuwa guda uku. Abubuwa guda nawa? Guda uku.
Idan bai amsa muku ko ɗaya cikin ukun ba, to ba annabi ba ne. Idan kuma ya amsa muku ukun gaba ɗaya, to ba annabi ba ne. Wata technical tambaya ce. Shi yasa wato kai ka ce kai ɗan masani ne, komai ka sani. Akwai sanda za ma tambaya ta gwaji, wanda akwai abin da in ka amsa shi, to da amsa wadda kai an san cewa ƙarya kake yi. Dan shi wanda ya tambaye ka abin ya san baka sani ba, kuma yana so ya ga ya tawadu'un ka yake. Kai kuma ka amsa duka ɗaya ya rage, sai ka yi dubara. To a lokacin ka faɗo kai baka sani ba. To abin da baka sani ba kawai baka sani ba. Suka ɗana mishi wani tarko, suka ce ku tambaye shi abubuwa nawa? Uku. In ya amsa duka, to ba annabi ba ne. In kuma bai amsa duka ba, to ba annabi ba ne. In ya cinye duka, to ɗayan da ya faɗa ba gaskiya ba ne. In bai amsa ko ɗaya ba kuma, in dai annabi ne, zai san wani a ciki. Ya ce amma in ya faɗa muku ɗaya bai ci biyun ba, ba matsala, at least pass. In biyu kuma ya faɗa shi ma, to shi kenan, excellent kenan. Mun ga an ba su marking scheme kenan. Shi kenan suka ce mishi, to muna da tambaya guda uku, in dai ka amsa mana wa'annan tambayoyin, to shi kenan. Tambayar mu ta farko shine ka faɗa mana wasu mutane ne, wasu matasa tun a farkon zamani da suka yi wani abun ban mamaki game da abin da ya shafi addini. Na ɗaya kenan. Suka ce na biyu, ka faɗa mana wani mutum ne wanda ya karaɗe gabashin duniya da yammacin duniya, wanda shi ma an faɗe shi a cikin abin da ya shafi littafin da suka gabata, ba mai sanin wannan kuma sai annabi. Sannan na uku, ka faɗa mana menene ake nufi da ruhi, yaya ruhi yake. Kun fahimta? Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, ku zo gobe zan ba ku amsa. Ku zo yaushe? Gobe zan ba ku amsa. Amma saboda kaddara ta Ubangiji, walam yaqulir rasul insha Allah, sai annabi bai ce insha Allah ba, sai aka yi jinkirin wahayi. A wata riwayar aka ce sai da aka yi kwana 15 suna jiran amsa. Kun ga an shiga cikin jarabawa ko? A wata riwayar aka ce kwana 12, amma dai zance mafi yawa shine kwana 40 wahayi bai sauka ba. Suka ce to mu dai mutumin nan bai taɓa mana ƙarya ba, yanzu gashi ya ce gobe, har yau gobe ba ta yi ba, to wata gobe ce wannan? Aka fara shiga cikin mene? Cikin shakka da cikin maganganu. Sai Allah ya saukar masa da aya ta farko, aka mai gyara, aka ja hankalinsa, ba dan shi ba, dan mu mu ɗau darasi. Allah ya ce wala taqulanna li shay'in.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Sai aka ce to wala taqulanna li shay'in, daga yau karkace ma wani abu, inni fa'ilun zalika gada, zan yi wannan abin gobe, da yankewa ba tare da kashe insha Allah ba. Kuma duk sanda ka tuna kuma sai ka ambaci wane? Sai ka ambaci ubangijin, ka ce insha Allah. To daga wannan lokaci kuma sai aka fara bashi amsoshin tambayoyin da suka yi masa. Amsa ta farko a cikin Suratul Kahfi, Ashabul Kahfi, sai Allah ya fara tun daga kan azran mahuta: am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, har zuwa ƙarshen mene? Kissan su. Mun san ayoyi ne masu yawa a cikin Suratul Kahfi. Sai aka bashi wannan amsa. Tambaya ta biyu kuma ita ma dai a cikin Suratul Kahfi ne. Mutumin nan da ya kara da gabacin duniya da yammacinta shine Zulqarnain. Eh, Allah rama kana ya karanta wannan.
ويسألونك عن ذي القرنين.
Na'am.
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Na'am.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Hasbuk. Shi ma ya kai ayoyi akalla guda 10 da dan wani abu da ake bayani akan Zulƙarnain da yadda ya kara a duniya da abin da ya faru da yadda da wancan da wancan. Amsa ta nawa kenan? Amsa ta biyu aka ba su. Sai ta uku, sai aka saukan mushi da wannan aya, wa yas'alunaka anir ruhi. To suna tambayan ka kuma game da abin da ya shafi ruhi. To ka faɗa musu al'amarin ruhi ba amsa. Eh, kusan dama kuma sun ce in ya amsa duka akwai matsala. To ka ce musu ar-ruhu min amri rabbi. Wannan yana daga cikin lamari ne da ilimi na Ubangiji na. To saboda haka ita kalma ta ruhi ɗin nan malamai sun yi maganganu a kanta cewa asali ma to su da suka yi tambayar me suke nufi. Akwai maganganu masu yawa, wasu suna da goyon bayan ayoyi, wasu kuma maganganu ne dai ga sunan da yawa. Amma kaɗan daga cikin ma'anonin za mu ambata, musamman wayanda Ƙur'ani ya zo da ma'ana irin wannan, saboda Allah ƙalli lil ilm wal fa'ida. Ko da mutum ya ji aka san abin da ya ji ba zai ce ya zama mai bako ba. Wasu daga cikin malamai suka ce ar-ruh ana nufin alƙur'ani, suna tambayan ka game da alƙur'ani, saboda cikin alƙur'ani akwai inda Allah ya kira ƙur'ani da ruhi.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Hasbuk. Kun ji ko? Allah ce haka nan muka yi wahayin ruhi zuwa gare ka daga cikin lamarinmu. Mai ruhi ne? Alƙur'ani shi aka mai wahayi. Kun ga a nan Allah ya kira alƙur'ani da ruhi, a inda wasu daga cikin malamai suka ce Annabi Isa ma ake nufi.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه.
Na hasbuk. Ka ɗan ɗauko mana da mai tsawo, amma da saka alkhairi.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Ayoyi suna da yawa inda Allah ya kira Annabi Isa da mene? Fa auhayna ruhan min amrina, ko wurare da yawa. Wasu daga cikin malamai suka ce mala'ika Jibril ma ake nufi. Mala'ika.
تنزل الملائكة والروح، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Na'am, wasu malamai suka ce wani mala'ika ne keɓantacce da ake ce mishi ruhu. Suka ta ƙoƙarin siffanta yadda yake, wasu suka ce a'a, wani jini ne mai kama da kaza da kaza, maganganu dai masu yawa. Amma dai zance mafi inganci shine ana nufin ruhi na jikin ɗan adam wanda da shi ɗan adam yake rayuwa. Duk da yake cewa kalmar ruhin tana ɗaukan wayancan ma'anonin a ƙur'anance, to amma a nan ba shi ake nufi ba, ruhi ake nufi na jikin ɗan adam. Saboda gaba ta gaba ma da aka ce min amri rabbi, yana daga cikin lamarin Ubangiji na, ba wanda ya sani sai shi. In ko wa'ancan ne an san su, Qur'ani ma an haddace shi, ko ba ka ba ne, da makamantansu. To shi wannan ruhin shi ake nufi, shi ruhin da yake jikin ɗan adam ɗin nan, mahiyatuhu, haƙiƙanin ya yake, to babu wanda ya san shi. Duk da yake cewa malamai na addini da malamai philosophers da free thinkers sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi shi ruhi ɗin nan.
Mun fahimta ko? Imamu Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir yake cewa malamai sun yi ta maganganu wanda yake ganin shi maganganun ma kamar ba su da fa'ida sosai. Muhaqqiqun da mudaqqiquna, masu bin abu dikin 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 dikin, sun bibiyi littattafai da malamai suka yi rubutu akan abin da ya shafi ruhi, haƙiƙanin yanda yake. Yace sun tattara zantuttuka wanda sun kai alal aƙalli 18,000, afuwan 1,800, 1,800, duk akan mene? Shi wancan ruhi. Kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana da littafi Kitabur Ruh, Ibn Abdul Barri yana da littafi Kitabur Ruh, Ibn Manda yana da littafi Kitabur Ruh, wanda Al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa da zo tafsirin wannan ayan sai ya ce littafi mafi kyau da ya karanta da ya yi magana akan ruhi ɗin nan shine littafin Ibn Manda. Malami ne wanda ya gabace shi, tunda har ya rubutu ya bari shi ya zo ya zamani ya karanta kuma ya amfana da shi. To amma abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suka tafi a kai shine haƙiƙanin ruhin nan fa babu wanda ya san shi sai Allah. Duk bayanan da likitoci suka yi akan shi ruhin, ga yanda yake, ga yanda yake, to babu wanda ya san yanda yake sai Allah. Allah sa mun fahimta. Ƙoƙarin binciken su gano ya ruhin yake, su philosophers wanda ba su da addini, alfalasifa, almalahida, wannan yasa har suka kora azaban kabari. Suka ce to ai ba wata azaban kabari, saboda akan binne mutum, a tono mutum, bayan an binne shi kuma a ga jikin shi gashi nan yanda yake. Kun maganan wuta ce, ba su ga inda wuta ta ci shi ba. Ina fata mun fahimta, wani abu na hankali dai. To saboda shi ruhin an rasa gano ya yake, balantana a ce ruhin ake ma azaba. Wanda kuma sai aka ce musu to ai a hankalcen ma ai mutum yana kwance zai iya yin bacci, a cikin baccin shi ya baccin daɗi, haka ne? Ko ya baccin mafarkin wahala, ya tashi ma da zufa. To ya aka yi hakan kuma ya faru, kuma shi gashi nan inda yake. To me yayi wannan abu? Ruhin kenan ko? To idan har zai iya mafarki ya sha wahala a mafarki, ya yi zufa, kuma yana wuri guda, kuma wanda suke kallon shi yana baccin ba za su ga cewa ya motsa ya yi wani abu ba, amma shi in ya farka zai ba da labarin me ya ji ko me ya gani ko? To ashe kenan abu ne mai sauƙi dan mutum yana kabari ana mai azaba ba a ga abin da ake mishi ba. Haka nan abu ne mai sauƙi mutum na kabari yana samun ni'ima ba a ga ni'imar da yake samu ba. Da saboda haka wannan ruhi ne babu wanda ya san yadda yake sai wane? Sai Allah, wanda shi ya halitta shi kuma shi ya san shi. Shine qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Yace musu kuma ku sani cewa ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Sai suka ce mishi afa alaitana, su Yahudawa kenan, yanzu mu kake nufi da cewa ba a ba mu ilimi ba sai ɗan kaɗan, ko mutanenka kake nufi Larabawa wanda ba a ba su littafi ba? Annabi ce duka nake nufi, da ku ɗin da mutanen nawa, dukkan kuɗin, wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan. Suka ce to in haka ne maganar taka akwai tufka da warwara. Kai fa kana karantawa a cikin Qur'anin ka da kake cewa Allah ya saukar maka cewa mu an ba mu littafin At-Taura, kuma a cikin At-Taura akwai tibyanan likulli shay'in. At-Taura ta yi bayanin komai da komai, akwai hikima cikin At-Taura. Kuma Allah a cikin littafin ka yake cewa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira. Duk wanda aka bashi hikima an bashi alkhairi mai yawa. Kuma yanzu kai ka zo kana cewa ba a ba mu ilimi ba sai ɗan kaɗan, kuma gashi littafin ka ya ce an ba mu mene? An ba mu alkhairi mai yawa. Annabi ce eh, duk yawan ilimin da aka baku da alkhairin da aka baku, idan aka kwatanta shi da ilimin Allah, to ilimin naku ba komai ba ne. Saboda shi abu yakan zama kaɗan ne ko mai yawa gwargwadon abin da aka kwatanta shi da shi. Yanzu idan ka ce da 10 da 5, Yanzu wacce ce mai yawa? Sai ka ce kuma da 10 da 20. Kun ga yanzu 10 ta zama kaɗan a wani lissafin, a wani lissafin kuma ta zama mene? Ta zama mai yawa. To saboda haka ilimin da aka baku, idan aka kwatanta shi da ilimin wasu, to ilimin ku mai yawa ne. Amma idan aka kwatanta shi kuma da ilimin wane? Da ilimin Allah, to ɗan kaɗan ne. Allah sa mun fahimta. Yasa rashin fahimtar uslubin da Qur'ani ya zo da shi ne kaji mutane suna cewa makircin mata ya fi makircin shedan. Wai saboda Allah ya tashi siffanta makircin mata sai ya ce mene alaramma?
إن كيدكن عظيم.
Da ya tashi bayanin na shedan sai ce mene?
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Kun ga Allah ya ce makircin shedan mai rauni ne, sai kuma ya ce makircin mata mai girma ne. Sai ake cewa to makircin mata ma ya fi makircin shedan, amma shedan shine jagora, shine madugu na ɓanna, shine madugu uban tafiya na yan ɓanna kenan. To saboda haka an kwatanta makircin mata ne da makircin sauran mutane wayanda ba mata ba. Babu shakka mace ko mun karantar ta, in ta buga maka wata kisisina, to sai Allah. Amma kuma makircin shedan idan aka kwatanta shi kuma da shiri na Ubangiji, to ba komai bane. To a can an kwatanta makircin shedan ne da tattali da shiri na Ubangiji, shi yasa sai ya zama mene? Da'ifan. Su kuma mata an kwatanta nasu ne da na sauran mutane wayanda ba su ba, ba an kwatanta shi da na waye ba, da na shedan ba. Ina fata mun fahimta. To saboda haka sai suka mashi wannan tambayar, sai ya ce musu to ai ilimin ku idan aka kwatanta shi da ilimin Allah ba komai bane, bai ma kai cikin cokali ba a cikin teku. Sai Allah ya saukar da aya ce a faɗa musu.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
To ta sajada ma muke bukata yanzu.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Sai Allah ya ce a faɗa musu walau annama fil ardi min shajara, Luqman afwan, walau annama fil ardi min shajara, ka faɗa musu da a ce duk abin da ke cikin duniya na itace, bishiyoyi da aka sani manya da ƙanana na duniya baki ɗaya, a maida su su zama alƙalami da ake rubutu. Sannan teku gaba ɗaya na duniya a ce tawada ce, a rinka ɗauko wannan alƙalman ana rubuta kalmomin Allah, ilmomin Allah, to ba za su ƙarar da kalmomin Allah ba. Kai ko da an kawo bakwai bayansu, to faɗin bakwai ɗin nan kuma al'adad la mafhuma lahu. Dan idan ka ɗauki adadin yana da mafhumi, to in bakwai bai yi ba kenan takwas za ta yi ko? To bai da mafhumi. Larabawa idan suna so su nuna abu ya yi yawan gaske, to akan lissafa shi da bakwai ko 70. Kamar yadda Malam Bahaushe irin lissafin yara a ce malala gashin tinkiya ko? Yawwa, to irin wannan lissafin ne, ba ana nufin in an kawo takwas, ma'ana itatuwan duniya a kawo su times 7, kuma tekun duniya a mai da shi times 7, shine ba zai karar ba. A'a, ana nufin ko da za a ta maimaitawa, to kalmomin Allah ba za su kare ba. To ita kuma attauran al'alwah ne kawai guda 10, haka aka kawo su lokaci guda ma aka saukar da su. To ya za su kwatanta wancan ilimin kuma da mene? Da ilimin Allah. Da saboda haka sai aka nuna musu cewa lalle wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Asali ana magana da su Yahudawa, amma kuma maganar bata tsaya a kansu su kaɗai ba, gaba ɗaya mutanen duniya duk ɗan ilimin da suke da shi ɗan kaɗan ne. Kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Da saboda haka ilimin Allah yana da yawa, shi yasa shine al-ali kuma shine allamul ghuyub. Shi yasa ana neman ilimi to a neme shi wurin Ubangiji, a addu'a sai Allah ya bada.
Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mene a gaba?
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Na'am.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Allah ya ce wala in shi'na, da mun so, lanadhhabanna billadhi auhayna ilayka, da mun tafiyar da wannan abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Menene wannan abin? Alqur'ani. An yi amfani da allazi ismul mausul dan a nuna girman littafi. Wani uslubi ne na ƙwarewa wurin zance a larabci. Yin amfani da allazi ɗin nan to yana nuna girman al'amarin. Allah ce da mun so to da mun tafiyar da wannan abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakilan, sannan kuma ba za ka samu wani wanda ba mu ba wanda zai iya dawo maka da abin da muka tafiyar da shi. Wato alƙur'anin da Allah ya saukar mana dan ya zama rahama a gare mu, ya zama shiriya, ya zama magani ga cututtukanmu, zaman shi a tsakaninmu muna karanta shi da haddace shi a cikin zukatanmu da wasu mu suka yi, to ganin dama ce ta Ubangiji. Da Allah ya so to zai tafiyar da shi. Allah ke ce ma annabi da mun ga dama wanda ka haddace din da sai mu ɗauke shi, ka neme shi ka rasa. Wanda aka rubuta din aka dawwana aka jamma aka ajiye shi ma inda mun ga dama sai mu ɗauke a nema a rasa. To amma mun bar shi saboda mene? Saboda rahama. Duk wanda yake hadda ya sani wani lokaci idan Allah ya dan ma flashin ma kawai sai ka nemi aya ka rasa. Aya da tafi ma sauƙi tafi ma daɗi sai ka neme ta ka rasa. Wani lokaci kana kallon ta idan ka kasa karanta ta. Wani lokaci ga ta a zuciyarka ta kasa zuwa bakinka. Wani lokaci kuma dindin ma dindin shafin ya ɗauke a zuciya ya ɗauke a ido. Kuma ikon Allah kana wuce ayar kuma sai Allah sai ya dawo maka da ita. Yadda ka san ɗauke wutan nefa a dawo da ita. Kawai a nuna maka dai ba fa kai ke da shi ba, akwai mai abu. In kana neman dai mahaddata na gidi, to mahaddatan harami ko wanda ana hidimta ma Qur'ani suna da gata suna da komai, amma ka bibi duka manya-manyan limaman sai kaga Qur'ani ya kama su ya riƙe su. Akwai wani ɗan documentary da aka haka za ka samu gashi nan su Shuraim su Sudais da wuraren da suka yi tuntuɓe suka yi tuntuɓe, wuri mai sauƙi kai a wurinka, amma Allah ya riƙe abin shi. Mantawa a farko farkon Bakara, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ni wannan ina bin sallar ya faru ma ba wai ji ne yau karewar ta, na ji na gani, amma hudan lil muttaqin, lil muttaqin din ta ɗauke, lil mu'minin akan wancan haka aka riƙa yi kawai. To Allah ya ɗauke abin shi. To amma kuma a ƙarshen duniya to Allah zai ɗauke Qur'ani a cikin zukatan mutane, za a neme shi a rasa. Za a nemi Qur'ani a rasa shi a cikin masahif. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Kada Allah ya nuna mana wannan lokacin. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yarda, ya ce abu na farko da za ku fara rasawa a cikin wannan al'umma shine amana. Ita ce abu na farko da za a fara rasawa bayan tafiyar annabi. Babu shakka mai mu'amala da mutane, musamman mu'amala ta kuɗi ko mu'amala ta sirri, ya san cewa amana ta shiga wani hali a cikin al'umma. Ta kusan mutuwa a binne ta in ma bata mutum ba, ta zama abin da ta zama. Ya ce abu na ƙarshe da za ku rasa a cikin addinin kuma shine sallah. Duk sauran abubuwa za su tafi, amma sallah dai za a riƙe wuta, za a tayinta, za a tayinta, amma za a kai matsayin da mutane suna sallah babu addini a tare da su, kawai ana yin sallah. Ya ce sannan kuma kun ga wannan ƙur'anin da ke gabanku, to.
To wata rana za ku wayi gari babu komai na Ƙur'ani a cikin ku, babu komai na Ƙur'ani a cikin zukatan mutane. Za a ɗauke shi, za a yi wiping ɗinsa kwata-kwata. Sannan cikin mushaf ma babu, kawai sai dai takarda. Sai dai mene? Sai dai takarda. To sai ce ku karanta shi, ku kiyaye shi kafin fa a ɗauke shi. Ku karanta shi, ku kiyaye shi kafin a ɗauke shi. Abdullahi ɗan Amru ɗan As yake cewa kiyama ba za ta tsayu ba sai Ƙur'ani ya koma wurin Ubangiji. Mun fahimta ko? Zai koma ya je wurin Ubangiji yana wani sauti irin sautin zuma. Zai je wurin al'arshi, wurin Ubangiji, yana yin wannan kukan. Sai Ubangiji ya ce malak, ya ce ma Ƙur'ani malak, wa huwa a'lam. Allah kuma ya fi sanin me ya faru. Sai Ƙur'ani ya ce ma Allah, abin da yasa na dawo, ya rabbi utla wala yu'malu bi, ana karanta na amma ba a aiki da ni, shi yasa ne ƙaura na bar cikin mutane na dawo ina, na dawo wurinka. Saboda hadisi ya tabbata cewa a ƙarshen duniya Ƙur'ani zai koma ya zama babu shi a duniya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya da ya zo bayani kan Alƙur'ani cewa maganar Allah ce ba halittar Allah ba ce, sai yake cewa minhu ba da wa ilaihi ya'udu, ko minhu bada'a wa ilaihi ya'udu. Qur'ani ga Allah ya faru, ma'ana Allah ya farar da Qur'ani ya samar da shi, ba wurin wani aka samo shi ba. Ko kuma ba da, daga Allah Qur'ani ya bayyana ya fito aka gan shi. To kuma wa ilaihi ya'udu, kuma ga Allah zai koma. Za a waye gari Qur'ani babu shi a cikin al'umma. Alama ce ta mene? Ta tashin alkiyama. Kamar yadda yake alama ce daga cikin tashin alkiyama za a wayi gari ba Ka'aba. Allah ya sa ku san wannan. To kwa ji a bakina? Bari ku ji a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na nan cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kiyama ba za ta tsayu ba, lokaci zai zo yukharribul Ka'aba dhussuwaiqataini min al-Habasha. Yace wani mutum daga ƙasar Habasha zai zo da rundunarsa, za su zo za su rusa Ka'aba. Haka za su rusa Ka'aba hajaran hajaran, haka za a riƙa ɓalla ta bulo-bulo ana rushe ta. Kuma siffansa sai da aka siffanta mutumin da zai zo yi wannan ɗanyen aikin, alama ce ta tashin alƙiyama, kuma Allah ne ya yarda za a yi haka. A lokacin da shi wancan ya zo daga Habashan, a lokacin da Allah yana son ya barta saboda zai aiko da annabin ƙarshe wanda al'umma da za su je su tabauta a wurin, to a lokacin bai so a rusa ta ba sai ya kare ta. Amma a ƙarshen duniya, ƙarshen zamani, lokacin da mutane za su lalace ya zama ba bautar ake yi ba, to babu amfanin barin ɗakin Allah a wurin. Allah zai bari ya ba da iko cikin hikimarsa, shi wannan mutumin zai zo aswad, baƙi ne, kuma bai da tsawo, gajere ne, ko guntu za a ce. To sannan kuma aka ce zussu waikatai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abocin ƙwabri guda biyu ɗan ƙanana, yana da siraran ƙwabri, lange-lange kenan ko? Haka zai zo siffansa kenan a ƙarshen duniya, zai zo zai rushe Ka'aba. To saboda haka kun ga abubuwa ne na bauta, dama sallah za ta zo ta ƙare, kuma Ka'aba ba ta, Ƙur'ani babu shi, sai mutane kawai su ɗunguma a riƙa yin waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe kawai. Yasa Annabi ce kiyama ba za ta tsaye ba sai akan ashararan mutane, akan ashararan mutane. Ko ba san ko kun lura ba, wata ci gaba da muka samu, ci gaba ce, amma kuma hanya ce mafi sauƙi wani lokaci na rasa ilimi. Shine a ce komai na nan online. Yanzu aka samu yadda da mutane suka damu da mallakan Ƙur'ani sun rage, yana da Ƙur'ani a wayar shi, din da ya zauna zai buɗe zai karanta, ko ba wuta zai karanta. To ba cika damuwa da hard copy din ba, takaddu da yawa suna nan soft copy. An daina siyan takaddu ma hard copy na karatu na bokon da na addinin an rage.
Yanzu nan sai a ce zan yi downloading PDF, zan saka irin kaza, zan yi kaza. To akwai lokacin da gaba ɗaya abin za a neme shi za a rasa. Ba mutum ya samar da shi ba, to za a neme su a rasa, to kuma babu. To ko wannan kaɗai ka ɗauka ma wata hanya ce da take nuna maka akwai yiwuwan za a rasa. Sai ajiye ƙur'anin, ka samu wancan ya shiga wancan kwanan, wancan ya shiga wancan lungun, wancan wancan saƙon, ko ya riƙe waya tar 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 tar, da mai scrolling da mai paging da mai kaza, kowa yana yin nashi. Ba an ce sharri ba ne, amma ka fahimci implication da ke tattare da shi. Da saboda haka wannan dai a taƙaice shine abin da Allah yake nufi, da mun so to da mun tafiyar da shi, to amma ba mu tafiyar da shi a yanzu ba, illa rahmatan min rabbik, sai dai ya zama rahama, sai dan rahama daga Ubangijinka. Inna fadlahu kana alayka kabiran, lalle falalar Allah ta kasance mai girman gaske ne a kanka. Shi wane? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan albarkacin kaza mu ma mun samu wannan falalar mai girma, kamar yadda Allah ya ce ya ma annabi falala mai girma. A wata suran ma Allah ce wa kana fadlullahi alayka aziman. To mu ma kuma sai ya ce ya ba mu falala mai girma daga gare shi. Allah nan ma wa bashiril mu'minina bi anna lahum.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Kun ji daga Allah ya ce kai ma masu imani bushara cewa su ma suna da fadlan kabiran. Anan an ce inna fadlahu kana alayka kabiran. To masu imani su ma suna da falala mai girma daga Allah. Allah ka ba mu ita. To in tambaye ku, mecece falala mai girma? Na'am, musulunci. Wannan faɗa da tsoro, ku faɗa, ku faɗa. Imani, musulunci, ehe, ƙur'ani, wani ya ce hadisi ko? Na'am. To duka abin da zaka ambata, annabi falala ne babu shakka, ƙur'ani falala ne babu shakka, musuluncin da komai da komai, amma su kaɗai ba sa zama ka cinye sai ƙarshen ya yi kyau, sai an samu abin da ake nema. Wanda suka rayu da annabin ma sun ga annabin, annabin bai zama musu falalar da su shiga aljanna ba. Wanda aka saukar da littafin a cikinsu ba su shiryu ba. To duk abin da zaka ambata zai iya zama falala, amma ba shi ne cinyewa ba. To amma sai Allah ya faɗa mana shi da kanshi me yake nufi da alfadlul kabir. Alaramma, tara zalimina mushfiqina mimma kasabu.
ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم.
Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات.
Na'am.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Na'am.
ذلك الفضل الكبير.
Zalika.
ذلك هو الفضل الكبير.
To kun ji alfadlul kabir in ji Allah. Yace ranar alkiyama tara zalimina mushfiqina mimma kasabu, zaka ga azzalimai wanda suka saba ma Allah suna cike da tsoro a sakamakon ababen da suka aikata a duniya, ana bari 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 sun ƙiji. To a ranar zaka gansu cikin tsoro, ido ya rena fata. Abin da ake musu kashedi a duniya ba su gan shi ba, amma a lahira wa huwa waqi'un bihim, yanzu gashi nan ya zo ya same su la mahalata. A daidai wannan lokacin kuma wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai fi rawdatil jannati, suna cikin dausayoyi na gidan aljanna, suna cikin ni'ima, suna fantamawa. Kuma bayan wannan lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da suke so za su same shi a wurin ubangijinsu. Duk abin da suke so. Wannan sifa ce ta aljanna. Sifa ce ta ina? Ta aljanna. Amma a duniya kowane ne kai baka isa ka samu duk abin da kake so ba, baka isa ba. Sai dai ka samu wanda Allah ya so, shi za ka samu. Amma a lahira, a aljanna, to shine gidan zama. To lahum ma yasha'una inda rabbihim, Sai Allah ce zalika, to wacaninka wannan abin da aka ambata, gidan aljanna da kuma duk abin da mutum yake so ya samu, to huwa al-fadlul kabir, to shine falala mai girma. Na fata mun fahimta. Da saboda haka wannan falalan mai girma Allah ka ba mu ita, Allah ka ba mu wannan falala mai girma. Allah ma mu je gaba.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na'am, Allah ce ƙul, ka faɗa musu, la in ijtama'atil insu wal jinnu, da a ce mutane da aljanu za su yi taron dangi, su yi haɗin kai, a haɗa hikima da basira, kowa ya kawo ƙwarewarsa, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan su zo da misalin kwatankwacin wannan alqur'ani. Ba shi ƙur'ani irinsa ba, a misalin kwatankwacinsa. Kada ma a ɗauka cewa a irin shi ne ba za a iya kawowa ba, amma ana iya kawo wani ɓangare. A ta kowace fuska daga cikin fuskokin ƙur'ani, ko ta fuskar salon zancen, ko yanda ake ba da labarin abin da bai faru bai faru, ko yanda za a ba da labarin abin da ya faru a baya, ko yanda za a yi bayanin gaibu da zai faru a lahira, su ƙirƙiro su ma su kawo, ko da ba su ɗauka dukkan fuskokin ba. To Allah ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba. Ba a ce la ya'tuna bihi ba, a kwatankwacinsa ma ba za su iya zuwa da shi ba. Duk da yake Malam Bahaushe ya ce kama da wani ko, to su ma yi kamar. Allah ce ba za su iya ba. Kai walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da a ce sashen su zai riƙa taimaka ma sashi, su taru su riƙa taimaka ma junansu, ma'ana aljanu su taimaka ma mutane, su ma mutanen su taimaka ma aljanu. Kada ma wani ya ɗauka ana nufin cewa aljanu ne kadai idan suka taru ba za su iya ba, mutane ne kadai idan suka taru ba za su iya ba, amma da za su haɗu za su iya. Allah ce a'a, ko da da aljanu da mutane suka haɗu to ba za su iya ba. Me yasa Allah ya faɗi irin wannan? Saboda a duniyance akwai mutanen da sukan bar Allah, akwai abin da ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam shi kaɗai baya iyawa, amma idan ya nemi taimakon aljanu kuma sai ya iya, saboda yanayin halittar ba iri ɗaya ba ce. Da sai Allah ya ce ko da ko wasu sun nemi taimakon wasu ba za su iya ba. Iyaka ta haddi kenan. Saboda wannan martani ne Allah ya maida musu. Kun san aka ce a wurin da babu filin kokowa ake gardaman mene? Inda ba filin kokowa ake gardaman kokowa. Cika baki suka yi, suka ce inda ba ƙasa ko ake gardaman kokowa. Na'am. To sun cika baki ne, sai Allah ya kalubalance su da cika bakin da suka yi. Allah ramma za ka yi tuna abin da suka ce a ko a cikin Suratul Anfal ko launa sha'u da qulna mithla wa za tutla.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Manya-manya daga cikin shugabannin Qurayshawa a Makka, idan ana saukar da wahayi ana karanta ayoyin Alkur'ani, sai su riƙa cewa suna faɗa ma wawayen da ba su sani ba, launa sha'u, da mun ga dama, laƙulna mithla hadha, kuma da mun faɗi irin wannan, ai ba wata gwaninta ba ce, ba wani burgewa ba ne, kai hasali ma in hadha illa asatirul awwalin, tatsuniyoyin mutanen farko ne shi ma yake faɗa, ba wani abu ba ne baƙo, ba wani abu ba ne sabo. To sai Allah sai to yanzu ga dama an ba ku, to ku yi. Sun kasa ko aka ce to su kawo sura 10.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ba kun ce kirkiran shi aka yi ba, ba kun ce kirkiran shi yayi ba, shi shi kadai ne ko? To ku ku taru ku kirkiro surori guda 10 kacal. Ko da wal asr wal asr wal asr ne, ai sura ce ko? To ku kirkiro surori guda 10. Shi yanzu an bashi Qur'ani yana wa'azi da shi, kuma ku je ku kira wanda kuke so ku kira da wannan surorin naku guda 10, inda gaske kuke yi. Aka ba su lokaci, suka mene? Sun kasa. Aka ce su kawo sura ɗaya a rama.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Aka ce kun ce kirkiran shi aka yi, ba daga Allah yake ba, to ku je ku kawo sura ɗaya. Yanzu an ɗaga muku kafa, ƙur'anin gaba ɗaya sun kasa ko? To kawo sura 10, sun kasa. To su kawo sura ɗaya, sun kasa ko? To ku rufe mana baki. Ko ba haka bane? An riga an nuna ma duniya cewa mene? Ƙarya suke yi. Saka shi wannan littafi, wanda mo kana sanin Ƙur'ani, kana ƙara gane cewa akwai sirri cikin Alƙur'ani. Yanda kake kallon shi yanzu kawai haka a sama, to baka san shi ba. Yanda muke karanta shi haka, ba mu san shi ba. Amma wanda suka yi zurfi cikin Ƙur'ani, suka san Larabci, suka san lungu da saƙo na Larabci, to su suke fahimtar cewa lalle Ƙur'anin nan ba maganar mutum ba ne. Amma sau da yawa mutane kawai sun dai yadda ba maganar mutum ba ne, amma su justifying abin a ilmance ba sa iyawa. Na sha faɗi, ina mana gori in mun jawo shi mu gyara. Wani zaka iya jan baiti na Larabci, waƙa ce ma ta arne ɗan wuta, zai iya cewa sadaqallahu alazim. Bai bambanta ayan Qur'ani, bai bambanta mene hadisi, bai bambanta magana, bai bambanta waƙa. Zai yi tsintan fallon Qur'ani da waƙa ya ce ga Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba ne? Da ya ga Arabic text, shi menene? Qur'ani ne. Da yanzu irin wannan ya zo Islamiyya ga an yaga bari biba an yare, ce kaga malaman Islamiyyar nan ko ba su san darajar Qur'ani ba. Yara suna yi daga Qur'ani ana zubarwa. Allah rama ce ma Qur'ani ne. To yanzu shi wanda bai iya bambanta ma Qur'ani da Larabci da wancan da wancan, yaushe zai gane ma mu'jiza da sirrin da ke cikin mene, da ke cikin Alƙur'ani? Amma babu shakka kana ƙara tsunduma cikin tekun Alƙur'ani, kana ƙara gane cewa wannan ba maganar ɗan adam ba ne, wannan maganar mahaliccin ɗan adam ne. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.